Zancen da ya fi zama abun dogaro shine shafar al'aura tana warware alola. Duk wanda ya taɓa al'aurarsa bayan ya yi alola, to alolarsa ta warware, matuƙar ya taɓa da hannunsa ne. Fa'ida ta biyu ita ce malamai sun yi saɓani cewa to ya za ka yi da hadisan da muka ce ya inganta cewa wato hadisin Busra da hadisin Abu Huraira, to ya za mu yi da hadisin Talq ibn Ali kuma? Ana fahimta? Ai shi ma ya inganta bisa ga zancen da ya fi rinjaye duka za a ɗauka. To ya za ka yi? To waɗansu malaman sai suka yi ƙoƙarin jam'i, sai suka ce a haɗa hadisan duka su yi aiki a lokaci guda. Suka ce hadisin da ya ce idan mutum ya taɓa al'aurarsa alolarsa ba ta warware ba domin ya taɓa tsoka ne a jikinsa, hadisin Talq ibn Ali yana nufi idan mutum ya taɓa haka kawai. Hadisin Busra da na Abu Hurairah da ya ce idan mutum ya taɓa al'aurarsa alolarsa ta warware, sai suka ce idan mutum ya taɓa da niyyar sha'awa. Don haka idan mutum ya taɓi al'aurarsa da niyyar sha'awa, wannan alolar ta karye. Amma idan mutum ya taɓa ba da niyyar sha'awa ba, kawai yana gyara wandonsa ne ko wani abu, shi ke wannan alolar ba ta karye ba. Wannan shine wajahi na farko na haɗa hadisan, sai duka su yi aiki. Wannan yana magana akan ɓangare kaza, wannan yana magana akan ɓangare kaza, don haka ba cin karo da juna. Waɗansu kuma suka ce a'a, hadisan da suka ce idan mutum ya taɓa al'aurarsa alolarsa ta karye, suna nufi idan mutum ya taɓa da gangan. Hadisan da suka ce idan mutum ya taɓa alolarsa bata karye ba, suna nufi idan mutum ya manta sai ya taɓa, ya manta yana da alola ko ya kuskure daga baya sai ce abto, ba sai ya sake ba don ba da gangan yayi ba. Kuna fahimta? Waɗansu suka ce a'a, yadda za mu haɗa hadisan nan shine mu ce wanda ya ce idan ka taɓa al'aurarka alolarka bata warware ba, yana nufi idan ka taɓa akwai wani abu a tsakani, a saman wando, a saman riga, a saman tawul, wanda wani abu ya zama ya tare, ko hannunka akwai safa wanda ba mubasharatan ba, ba kai tsaye ba, ba fata da fata ba, alolarka ba ta warware ba idan akwai wani abu. Amma idan babu komi, to hadisin Busra da hadisin Abu Huraira, ana fahimta? Don haka shi yasa ya ce wato ya ce man massa zakarahu falyatawadda, duk wanda ya shafi al'aurarsa ya sake alola. Kaga ya shafa kai tsaye kenan, don almasu dole zai zama yaktadi mubasharatal mas. Haka hadisin Abu Hurairah ce idza afda ahadukum biyadihi, idan mutum ya kai hannunsa zuwa ga al'aurarsa ila farjihi laysa dunaha hijab, ba wani shamaki. Kaga hadisin ma manzon Allah ya bayyana fili cewa idan akwai shamaki to ya koma sai a je hadisin Talq ibn Ali, inna ma huwa bad'atun minka, saboda ya ce a cikin sallah ne ar-rajulu yamassu dhakarahu fi salah, waye ana cikin sallah zai zura hannunsa a cikin wando? Kaga nuna cewa ya taba a saman wando ne ko a saman tufafinsa, don haka sai aka ce masa babu komi. Yannan kuma akwai wani abu, ai wannan kuma wato alolarsa ta karye saboda wato babu wani shamaki a tsakani. Wannan jam'in ya fi ƙarfi daga cikin wanda mafi yawan malamai suka ɗauka. Jama'a an fahimta? Don haka duk wanda ya taɓa al'aurarsa ba tare da shamaki ba, alolarsa ta karye. Duk wanda ya taɓa al'aurarsa akwai wani abu na tsumma ko wani abu a tsakani, to alolarsa ba ta karye ba. An fahimci wannan? Fa'ida ta uku ita ce a cikin hadisin mamasa, duk wanda ya taɓa, a gane ko? Ya taɓa, da me ake taɓa abu? Da hannu. To ya nuna cewa duk wanda ya taɓa da ko ina ne na hannunsa, ko ta ciki ko ta waje, alolarsa ta kare. Na faɗi wannan ne saboda wasu malamai sun yi saɓani, suke cewa sai dai idan ka taɓa da cikin tafin. Wannan shine mazhabar Shafi'iyya, ta cikin tafi, domin da shine ake taɓa abu.
Ake shafa, amma in ta baya ne wannan ba shafa ba ne. Mazhabar Imam abun nan Ahmad ibn Hanbal da waɗansu su kuma suka ce ta gaba da ta baya duka ya tabbata. Wannan ya fi ƙarfi don tunda ya ce man massa, bai ce man massa bi batini kaffihi ba. Fa'ida ta huɗu ita ce hadisin Abu Hurairah ya ce man afda biyadihi ila farjihi, duk wanda ya kai hannunsa zuwa ga farji, nan bai ce zakarahu ba, da ya ce farji ya nuna cewa namiji da mace duk ɗaya ne. Idan mace ma ta shafi al'aurata, alwalarta ta kare. Abin da yake ƙara tabbatar da wannan ma shine riwayar Abdullahi ibn Amr ibn al-As wanda yake cikin Musnad na Imamu Ahmad, wanda Albani ya inganta shi a cikin Sahihul Jami'i Sagir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyuma rajulin massa farjahu falyatawadda wa ayyuma imra'atin massat farjaha faltatawadda. Kaga an gama. Don haka mata da maza duka hukuncin su ɗaya ne a cikin wannan babi. Fa'ida ta gaba, da Annabi sallallahu alaihi sallama ya ce wanda ya taɓa da hannunsa, man afda biyadihi ila farji, sai malamai suka yi saɓani ina ne yad, ina ne hannu. Shin tun daga nan har zuwa nan duk inda mutum ya taɓa al'aurarsa da shi har zuwa kafaɗa shi ma a hannu ne ai, ko kuma a'a zuwa nan gwiwar hannu, ko kuma zuwa wuyar hannu? Mun dai ce da ciki da waje duka ya shiga cikin massa. To amma shin har zuwa nan ko kuma zuwa nan ko kuma zuwa gwiwan hannu? Waɗansu malaman suka ce hannu gaba ɗaya, don ya ce biyadihi, da hannunsa. Waɗansu malaman kamar malaman Hanabila suka ce a'a, idan a shari'a ka ji an ce alyadu a irin harshen Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda muka saba, idan ka ji an ce alyadu aka yi shiru aka yi itlaki, to ana nufi zuwa wuyan hannu ne kaɗai. Idan ana nufin sama da haka to za a faɗa. Idan aka ji an yi shiru to ana nufin nan ne kaɗai. Da Allah Maɗaukakin Sarki ya zo magana akan idan za a yanke hannun ɓarawo, sai ya faɗi hannu sai ya shiru, bai ce zuwa wuri kaza ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tunda haka ne zuwa iya wuyan hannu ne kaɗai. Wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, ku yanke hannunsu zuwa ina? Zuwa wuyan hannu. To idan aka yi shiru zuwa wuyan hannu ake nufi. Da Allah ya zo magana akan taimama, da yake idan an zo shafawa zuwa wuyan hannu kaɗai ake shafawa, sai ce famsahu bi wujuhikum wa aidikum, sai ya shiru bai ce zuwa wuri kaza ba. Amma a wajen alola da yake za a wuce nan, sai ce faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiki. An fahimta? Don haka a nan ma tun da ya ce biyadihi ya yi shiru, zuwa ina ne? Zuwa iya wuyan hannu ne. Don haka duk wanda hannunsa ya taɓa da gwiwar hannu ko da wani wurin da ba hannu ba, alolarsa ba ta karye ba. An fahimta?